Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kowa fatan alheri da fatan kowa cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi ya'lamun. Barin ku da wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta daidai da 3 ga wata na ainihin wata na takwas, a wata na takwas a jerin gwanon watannin musulunci, daidai da ainihin wato ainihin 14 kenan ko 13 ne ga wata na bature 2026, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, da 27 ko. Wannan rana ta Alhamis muna ci gaba da kawo karatuttuka akan abin da ya shafi karatun falakiya, ilimin tafiyar taurari da manziloli da shauran ilimai da muke kawowa a cikin wannan makaranta tamu. Don Allah da yau ma za mu ci gaba in Allah ya ba mu dama. Kamar yadda muka faɗa, duk wata in ya zo muna fitar da manziloli. Yau za mu yi karatun manzila ne. Wannan wata na takwas shine ake cewa Sha'aban. To kar a manta, wata na Sha'aban in ya zo akwai wata babbar rana za ta zo, 15 ga watan Sha'aban. Akwai babbar rana da za ta zo, ita ce 15 ga watan Sha'aban. In ta zo za mu bayani a cikinta akan falalattan Allah da, amma dai tana zuwa 15 ga watan Sha'aban, wata babbar rana ce, wani babban dare ne wanda duk wanda aka haifa a wannan dare, to wannan dare Allah da mutum ya rabauta duniya da lahira. Duk wani abubuwa da ake abubuwa dai za mu faɗa a sati mai zuwan Allah da, amma yau za mu ci gaba da karatunmu akan manzila. Sannan karatunmu da muka ɗauko wancan sati yana nan, ba mu kammala shi ba, sai sati mai zuwa za mu ci gaba da yinsa. Karatunmu na ɓangaren shaidani da ake cewa ƙarini, ba manta muka yi ba fa, ina nan, shi ma za a zo da shi in Allah da. Karatun salo-salo ne, akwai abin da wani yake take wani. In aka zo irin wata irin wannan na ƙarshe, ma'ana wata sabon wata, to duk karatun da muke muna bari mu faɗi manzololin da wata zai higa ciki a wannan wata da izinin Allah. Kamar yadda muka faɗa, yau 3 ga wata, baya ya riga ya wuce, to dole za a datsa daga yau 3 ga wata, manzilar da wata zai higa ciki yau zuwa gobe, ta gobe zuwa jibi, haka dai har dai kwana 29, domin wannan watan zai yi kwana 29 cikin yadda Allah. Shi ne wata na a Sha'aban. A yau Alhamis, sannan a ƙarshen karatuttukan mu akwai wasu manziloli guda huɗu su ma da za mu faɗe su, suna da falala a wannan wata. Sai ka biyo mu ka riƙe ranakun ka ji kamar inda muka yi a wancan wata da izinin Allah. A yau Alhamis, manzila wata zai shiga cikin manzilar Baɗinal Hut misalin ƙarfe 2 da minti 15 na rana zuwa gobe kenan Juma'a a zai fita. A gobe Juma'a kuma manzilar wata zai ga cikin manzila Nuduha, ita ce manzila ta ɗaya. Wata zai ga cikin manzilar Nuduha ƙarfe 1 da minti 25 na rana. Ranar Asabar shine 5 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Buɗayin ƙarfe 12 da kwata na rana. Ranar Lahadi shine 6 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Surayya ƙarfe 10 da minti 40 na safiya, ran Lahadi kenan. Litinin kuma wata zai ga cikin manzilar a Ɗabaran ƙarfe 8 da minti 45 na safiya, ranar Talata kenan, wato Litinin kenan. Ranar Talata 8 ga watan Sha'aban, wata zai cikin manzilar Haɗa'a ƙarfe 6 da rabi da minti 2 na safiya. Ranar Laraba 9 ga watan Sha'aban, wata zai higa manzilar Hana'a ƙarfe 4 da minti 10 na dare. Ƙarfe 4 na dare da minti 10 ran Laraba kenan. Kamar a ce yau Talata, to daren da zai zo shine wata zai shiga wannan lokacin, kowa ya gane. Ranar Alhamis shine 10 ga watan Sha'aban, wata zai ga manzilar a Zira'a ƙarfe 1 da minti 20 na dare. In aka ce yau Alhamis, kamar misali yau Alhamis misali, kamar yau Alhamis misali, to watan zai shiga cikin manzilar Zira'a misalin ƙarfe 1 na dare, da dare zai shiga. Manzilar kaga ta yau ce kenan, kaga ta gobe ce kenan. Eh, kamar ta gobe Juma'a misali kenan, shine lissafin. Sannan ranar Juma'a 11 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Nasara ƙarfe 10 da minti 30 na dare, 10:30 na dare. Ranar Juma'a, Asabar shine 12 ga watan, a wata zai ga cikin manzilar Ɗarfa ƙarfe 7 da minti 41 na dare. Ranar Lahadi 13 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Jabha misalin ƙarfe 5 na yammaci. Ranar Litinin wata 14 ga wata Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Harsan ƙarfe 2:30 na rana. Ranar Talata 15 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Sarfa a ƙarfe 12:30 na rana. Ranar Laraba shine 16 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Iwa ƙarfe 10 da minti 50 na safe. Ranar Alhamis shine 17 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Simaku ƙarfe 9 da minti 50 na safe. Ranar Juma'a 18 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Gufuru ƙarfe 9:30 na safe. Ranar a ainihin Asabar shine 19 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Zabanan ƙarfe 9 da minti 50 again na safe. Ranar Lahadi shine 20 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Ikilil ƙarfe 10 da minti 45 na safe. Ranar Litinin 21 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Kalba ƙarfe 12 da kwata na rana. Ran Talata shine 22 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Simaku, a wato ainihin Shaula, ƙarfe 2 daidai na rana. Ranar Laraba 23 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Nu'a'im ƙarfe 4 na rana. Ranar Alhamis shine 24 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Bulda ƙarfe 6 na yamma. Ranar Juma'a 25 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Zabiha ƙarfe 7 da minti 45 na dare. Ranar Asabar 26 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Bula'a ƙarfe 9 da minti 10 na dare. Ranar Lahadi wata zai ga cikin 27 ga watan, aha, 27 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Sa'ud ƙarfe 1 na rana. Ranar Litinin 28 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Uku Biya, manzila ta 25 kenan ko, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Uku Biya ƙarfe 1:30 na dare. Sannan ranar Talata 29 ga wata, wata zai a cikin 20 ga watan Sha'aban, wata zai ga manzilar Far'u Muqaddam ƙarfe 1 da minti 26 na dare. Shine ran Talata 29 ga wata. Wannan shine manzilolin da wata zai shiga tun daga yau har zuwa ya ƙare ran Talata 29 ga wata. Wannan su ne manzilolin da zai shiga. Sannan a gobe Juma'a, wacce ta daidai da 4 ga watan Sha'aban, a gobe Zuhal zai fito a cikin burjin Hutu a kan daraja 27. Mushtari a gobe Juma'a zai fito a cikin burjin Surɗan a kan daraja 18. Sannan Murika a gobe za ta fito a cikin burjin Daliyu a kan daraja 30. Sannan sai Shamsu a gobe za ta fito a cikin burjin Dalu a kan daraja 3. Sannan sai Zuhara a gobe za ta fito a cikin burjin Dalu ita ma a kan daraja 7. Udarid shi ma yana cikin Dalu a kan daraja 4. Sannan sai wata gobe zai fito a cikin burjin Hutu a kan daraja 27 gobe, daidai fitowar rana kenan. Wa'annan su ne za su fito a gobe cikin yardar Allah. To a goben dai akwai muƙarana. A gobe Juma'a akwai muƙarana, abinda ake cewa muƙarana, conjunction, haɗuwar taurari tsakanin wane da wane su haɗu a cikin burji ɗaya kuma akan manzila ɗaya. Rana, wato ainihin tauraron Zuhal da tauraron Kamar za su yi wata irin conjunction, wata irin muƙarana a cikin burjin da yake magana akan burjin a ainihin Dalu. Wato muƙarana za su yi a cikin burjin Dalu a gobe akan daraja 27, daidai ƙarfe 10:30 na safe. Ƙarfe 10:30 na safe, kamar yanzu nan da muke wannan karatun, ƙarfe 10:30 na safe. To gobe yanzu a agogon Najeriya da Nijar da kamar da Chadi, rana da Zuhal za su yi muƙarana a wannan burji. Wannan burji na Dalu kenan.
Burjin na Zuhal ne, gidan na Zuhal ne, wata zai je gidan Zuhal. A ƙa'ida a goben nan wannan lokacin za ka iya ce mai wani lokaci ne mara kyau, saboda Zuhal ba abokin tafiyarsa ba ne wata. Zuhal turabi ne, wata ma'i ne, amma kuma Zuhal nahisi ne, wata sa'idi ne, sun samu saɓani. Sannan gidan a taƙaice dai a wannan lokacin wata bai da ƙarfi kenan, duk abubuwan da ake a sa'o'in wata wannan lokacin bai da ƙarfi. Sannan akwai abubuwa da za mu faɗa, akwai wasu manziloli guda huɗu a wannan wata. Ko da ka san aikinsu a da a wani irin ɓangare, to a wannan watan in haka aikin nasa ka sani, to he ka ci gaba da, in ba haka yake ba kuma, to a wannan watan wa'innan manzilolin ga tasirinsu da za su yi guda huɗu ne. Akwai jabha, far'u muqaddam, nuduha da far'u mu'akkar. Wannan manzilolin guda huɗu, ko da ka san aikinsu a da da muka faɗa, to a wannan watan aikin nasu zai iya canzawa ya kasance a iya wannan watan kenan, kamar watan da muka faɗa a baya. A manzilar jabha, ita wannan manzila ta jabha ita ce ta 10 a cikin jerin manziloli da muke da ita. Ita ce uwan manziloli. Kowanne tauraro in ya shiga cikin manzilar jabha yana samun daraja 13 a ciki ya ƙare. Amma ita in kowane tauraro in ya shiga cikinta yana samun daraja 14 ne, ko rana ko wata ko ma wane ne, daraja 14 suke samu. Amma duk sauran taurari, duk sauran manziloli daraja 13 uku ake samu. Abin da ba a so a yi, wasu suna ɗaukar ta akan manzilar aure, tabbas tana yi, amma a wannan watan da muke ciki na Sha'aban, wannan manzila ba manzilar da ake so a fara yin aure ba ne ba. Abin da ake so a guda, kar a fara buɗe wani kasuwanci da ake so a fara a cikin wannan wata na lokacin da wannan manzila, daga lokacin da wannan manzila ta jabha ta shiga ciki, sai ka duba gani kwana nawa ne, kwana nawa ne da muka faɗa, nawa ne ga wata. To wannan ranar ko nawa ne ga watan Sha'aban, wannan wata, wannan rana ba a so mutum ya fara sabon abu a wannan lokaci. Kar a fara neman aure a wannan rana, kar a fara ƙulla yarjejeniya a wannan rana. In dai wata yarjejeniya za a yi ta a cika maka wannan alƙawarin, ko kuma a yi wani abu, ko a ƙulla wani sabon abu, wannan ranar ba ta da kyau in ta zo manzilar jabha a wannan watan fa kenan. Shauran watanni wannan wani abu ne, amma a wannan watan in Allah da manzilar ba ta da kyau a wannan. In ka duba ta wace rana ce manzilar jabha take aiki, kamar ina ganin ran Lahadi ne, kusan nawa ne, 13 ne ga wata, amma ka je ka duba ta gani. Sannan sai ba a yin wa'annan abubuwan a ciki. In wannan rana ta zo manzilar jabha, a guji fara wani abu a cikin manzilar jabha a wannan watan. A guji fara neman aure a cikin wannan manzila a cikin wannan wata ta jabha. A guji ƙulla wani alƙawari a cikin wannan wata idan wata ya shiga cikin manzilar jabha a wannan wata. A guji wannan ranar nahisiyar rana ce a irin waɗannan ayyukan fa, amma da muka faɗa makamancin irinsu, wannan ranar nahisiya ce, a guje ta. Sannan sai manzila ta gaba ita ce manzilar far'u muqaddam. A wannan watan me ya kamata a yi? Ana so a fara gine-gine, ana so a fara gine-gine ko wani abu da kake so ka cimma wannan nasara ɗin, ko fara sana'a, ko buɗe sabon kasuwanci, ko neman aiki, ko shigar da ƙara kotu, ko shigar da takarda, ko neman aure, ko saka ranar aure, ko kuma ainihin safara, ko kuma fara shuka. Duk abin wai da kake so ƙarshe ka girbi mai kyau, to a iya farawa a lokacin da wata in ya shiga cikin manzilar far'u muqaddam a cikin wannan wata na Sha'aban. A wannan wata na Sha'aban ita tana da kyau a irin wa'annan tsarukan aikin da muka faɗa. In dai wata ya shiga cikin ta, to insha Allahu za a dace da izinin Allah. Ana so a fara shuka, ana so a fara sana'a, ana so a fara kasuwanci, ana so a fara neman aure, ko a kai kuɗin aure, ko a ɗaura aure, ko a kai ranar aure, ko a menene na aure. In dai wata in yi ga cikin wannan manzila, to za ta dace da izinin Allah. Ita ma mun faɗe ta, tana nan manzilar da far'u muqaddam za ta shiga ciki. Wace rana ce ta kama kenan? Nawa ne ga wata? Ka je ka duba ta, tana nan. A muna ganin ita ce kamar ga ta nan dai, eh, ga ta nan, a je a duba ta dai, tana nan. Sannan sai manzila ta gaba ita ce nuduha. Nuduha a wannan wata tana da kyau. Ana so a yi tafiye-tafiye ita ma.
Tallace-tallace, ita harka ce ta a wannan watan za ta haska, Uɗarit ne zai haska ta. A wannan watan Uɗarit zai haska manzilar Jabha, a manzilar Nuduha. A wannan watan tauraron Uɗarit zai haska manzilar Nuduha. Me zai haska ta? Uɗarit me yake yi? Yana aikin akan harkokin network, tallace-tallace, kafafen sadarwa, waya, gyaran waya, injin waya, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne. To a wannan watan yana kasancewa duk abin da ake so a gyara, ko ƙarfe ne, ko ƙarfe kake so ka gyara, to a wannan ranar da wata in yi cikin manzilar Nuduha za ka iya gyara ƙarfenka, za ka ga gyaran da kai mai ko gyara aka yi maka a wannan, in Allah ya yarda a wannan rana, ko ƙarfe ko waya ko me yake baka matsala, ko me yake baka matsala, a gyara shi a cikin ranar da wata in yi cikin manzilar Nuduha a wannan wata. Wata rana ce? Ai tana kusa kusa ita wannan Nuduha. Kai, ran Juma'a ne, gobe gobe ne ma Juma'a, gobe gobe ne nan Juma'a. Eh, wannan a 4 ga wata ne ko? Gobe ne gobe ne nan Juma'a. Ita ce ranar da in dai aka gyara wani abu, wani abin hawa, ko aka gyara wani ƙarfe, gyaransa ko da yana lalacewa sai kaga sai ya daɗe kafin ya kuma lalacewa, saboda an gyara shi a wata rana mai kyau. Ko masu gyaran waya, ko masu harkar sadarwa, social media, kai faɗi abu magana kowa ya ji, a kai can, a kai can, a kai can, ma'ana tallace tallace za ka yi, tallan Allah ya mai albarka ya ɗaga shi, magana za ka yi da sauti, magana ta tafi. Haka dai harkar sadarwa ko kuma harkar electronic irin wannan, to in Allah da abin yana tafiya. Sannan ya manzila far'u mu'akkar, ita kuma me ake so a yi a cikinta a wannan wata? Ita kuma duk abin da ake so, ana so a cika wannan abin. Ma'ana ko da ka fara wani abu a wata rana, to ƙarshen abin ya kasance a wannan watan in zai iya gamuwa a ce a gama shi a ranar da far'u mu'akkar take ciki, ran da wata yake ciki. Misali, ana so a gama gini, to wata rana ake so a kammala ginin? Ma'ana ran da za a gama, ba ran da za a fara ba, ran da za a gama ne wannan. To ranar da manzilar a far'u mu'akkar wata yake ga ciki. Ko kuma ana so a gama shuka, yau na gama shuka ta ga baki ɗaya, na gama shuka ta, to gama ta in dai akwai ruwa, in dai damuna a garinku, to ka gama shukar ka a ranar da wata ake ga cikin manzilar far'u mu'akkar. Ko kana so ka gama haɗa kayan aure, ko kuma kana so wani abu da ake so a gama a kammala shi, kake so abin Allah ya ɗaga shi ya albarka, ko halwa ce kake so ka gama ta, ko wani wurdi ka ɗauko mai yawa kake so ka gama shi, to hasashe ranar da manzilar far'u mu'akkar take ciki, ka gama wannan wurdin a wannan ranar. Ma'ana ya ƙare, a ce saura guda 10, wurdi ka ɗauko za ka yi miliyan 1, ka yi shauran saura guda 10 ka gama, to jinkirta zuwa lokacin da manzilar far'u mu'akkar take ciki, sai ka ƙarasa wannan wurdin naka a ciki. Ko halwa ka ɗauko, ko ma me ka ɗauko, in ana so abin ya cika, kamar ka ninka albarkarsa kenan fa, ka ninka alherinsa, kamar ninka alherinsa ake. Wallahi duk abin da aka gama shi a manzilar far'u mu'akkar a wannan wata, insha Allahu dole abin zai zama ya kyau. Wata rana ban manzilar far'u mu'akkar take ciki? Manzilar far'u mu'akkar wata rana take ciki? Ita ce ranar, wato ainihin, tana nan a duba ta ita ma, far'u mu'akkar. Yawwa, tana nan a duba ta ita ma. Eh, to haka lissafi yake. Da haka wannan Allah da abubuwan zai tabbata da izinin Allah. Matukar an yi aiki da wannan abubuwan, to za a ga dacewa da izinin Allah. A satin da zai zo, karatun da za mu yi, za mu koma kan wancan lissafi na rayuwa na shekara, shekarar nan ta dace da kai ko ba ta dace da kai ba. Akwai wasu bayanai da muka fito da su wanda mutane za su ƙara fahimta da izinin Allah. A biyo mu, za mu ci gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.